أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana, wanda yau Juma'a 16 ga watan 1, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 11 ga watan 7, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi na Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A wannan masallaci na mai albarka wanda aka fi sani da Masjidi Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, yar kwata jihar Nasarawa. A satin da ya gabata muna cikin Kitabud Da'awat, mun shiga babi na farko, babin da malai yake mana bayani game da falalan addu'a. Mun tsaya ƙarshen hadisi na 23. Insha Allah da mu tashi hadisi na 24, wanda shine hadisi na 1488. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Imam An-Nawawi ya ce wa an Abil Fadl Al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah allimni shay'an asluhu Allah ta'ala. Qala sallu Allah al-afiya. Famakkastu ayyaman thumma ji'tu faqultu ya Rasulullah allimni shay'an as'aluhu Allah ta'ala. Qala li ya Abbas ya ammu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu al-afiyata fi dunya wal akhirah. Rawahu Muslim wa qala hadithun hasanun sahihun. An karbo hadisi da gurin baban Fad Abbas dan Abdul Muttalib, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ce ya manzon Allah tsaya da aminci Allah ya tabbata a gare shi, Allimni shay'an as'aluhu Allah ta'ala, ka sanar da ni wani abin da zan rinka roƙon Allah da shi. Ƙala, sai manzon Allah ce masa, sallallahu al'afiya, ka roƙi Allah ya kare ka sharrin duniya da lahira. Fama kastu ayyaman, in ji Abbas ɗan Abdulmutallib, ya ce sai na zauna tsawon wasu kwanaki, sun maji'tu, sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allimni shay'an as'aluhu Allah ta'ala, as'aluhu Allah ta'ala. Ya manzon Allah, ka sanar da ni wani abin da zan rinka roƙon Allah Maɗaukaki da shi. Qala li, sai manzon Allah ya ce mun ji Abbas dan Abdul Muttalib ya ce, ya Abbas, ya Abbas, ya amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya babban manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sallallahu alaihi afiyata fi dunya wal akhirah. Ka ringa roƙon Allah shi kare ka daga sharrin duniya da lahira. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, wa qala, ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisin mai kyau ne kuma ingantacce. A istilahin malaman usulul, malaman matsalol hadis, in Imamu Tirmizi ya ce hadisi mai kyau ne ingantacce, a wani ɓangaren hadisin, a wani ɓangare hadisi ne hasan, a wani ɓangaren kuma hadisin ingantacce ne. Wannan hadisi, in ji Imamu Tirmidhi, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce, wanda a shan Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo hadisi a cikin Silsilatul Hadisin Sahiha nashi a lambar hadisi na 1783, wanda hadisi ne ya inganta. Wannan da mu iya fahimtar kwaɗayin sahabban manzon Allah, tsaya minci Allah tabbata gare shi, wajen son aikata alkhairi. Inda ni ne ko kai a yau, in ba wani ko Allah ba, abin da kawai za mu ci addu'a da za mu samu kuɗi. A su sahabban manzon Allah, tsaya minci Allah tabbata gare shi, abin da suke kwaɗayin shi ne su bauta ma Allah a duniya domin su je su haɗu da Allah ranar alkiyama, su samu abin da suke buƙata, shine aljanna. Saboda malamin da ya karantar da su din ya gwada musu duniya ba komai ba ne, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, ni da matsayina a duniya kamar matsayin matafiyi ne wanda ya yi tafiya, ya tsaya ƙarƙashin wata bishiya ya huta, ya ci gaba da tafiyan shi. Kaka duk wanda yake da wannan kuwa, to lalle ba zai ɗauki aƙidan 'yan ilmaniya ba, ba zai ɗauki aƙidan ya jari hujja ba, ba zai ɗauki aƙidan cewa kawai ni in samu kuɗi ko talin ƙaƙa ba. A'a, zai rinka tunanin cewa mai bayan rayuwar duniyar nan ba akwai rayuwa ta lahira. Ko da mutum da shekara nawa ne, akwai ran da zai je ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala, shine Allah zai aiko mala'ika ya karɓi rayuwar shi. Sai yasa wani mai hikima yake cewa, inna lillahi ibadan futanan dallakud duniya wa khaful fitan. A cikin bayin Allah akwai bayin Allah masu hankali, sun rabu da duniya gaba ɗaya, ba su ma waiwaya su kallarin da yake cikin duniyan ba domin tsoron fitina. Yanzu daga kana cikin babu, amma idan Allah ya jarabce ka da samu kuma, daga ɗaɗɗe ne a cikin mutane za su ci wannan jarabawa. Da aka iya samun wani bayi da kuɗi yana yawan zuwa masallaci, azahar za a yi da shi, la'asar za a yi da shi, magriba za a yi da shi, isha'i za a yi da shi, asuba za a yi da shi, amma yana samun kuɗi. Yanzu kuma matsala ya samu, sallah a gurguje da a yi shi. Kawai bai ci jarabawa ba, bai ci jarabawa ba. Shi mai dukiya da Allah ba shi dukiya jarabawa ne, shi ma talakan da yake cikin babu shi ma jarabawa ne. Allah subhanahu wataala ce, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wa na'lamus sabirin. Allah ce da mu jarabce ku sai mun har mun iya fahimtar cewa su waye Da su taimaki addinin Allah. Mai kuɗi an ce kuɗin da aka bai jarabawa ne. Allah ya ba shi dukiyar ne ga zai taimaki addini, zai yi aikin da ya dace ko a'a. Shi ma talakan da bai da kuɗi ne, shi ma jarabawa ne, zai yi haƙura ya bi Allah a matsayinsa na Allah da ya jarab shi ba bai da kuɗi, ko kuma zai ɗaga hankalinsa. Akan iya samu ba a cikin wannan al'umman wani in bayi da kuɗi ya ga wani mai kuɗi, ko da ba musulman ne, ce wai su kan masu rako wasu duniya ne. Wai shi a gurinsa rayuwar duniya in babu kuɗi to kawai rayuwar banza ne. A'a, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imun. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya ce makasudin halittan mutum, aljan da mutum, shine bautan Allah. Bautan Allah. Inda makasudin halittanka, gaya din halittanka shine neman kuɗi, da shine idan ka ga wani da arziki zaka ce kai ka rako wani duniya ne. Kowa da irin jarabawan da Allah subhanahu wataala yake mushi. Sai sa manzon Allah ya karantar da Al-Abbas, babban sa Abbas bin Abdul Muttalib, cewa ka roki Allah ya kare ka daga sharrin duniya da lahira. Sharrin duniya shine ka gagara bauta ma Allah. Kullum kana neman, kullum kana ka hanyar neman kuɗi, amma neman yadda zaka gyara sallanka a ba da mun ka ba ne. Ba ana ce haramun ba ne mutum ya nemi kuɗi ba, a'a, ya halasta ka nemi kuɗi, amma kar neman kuɗinka ya hana ka neman lahiranka, domin duk abin da ka samu a duniya na ba za ka bar shi. Sai sa wani mai hikima da ya ga wani gawa ya mutu ya miƙa hannunsa ya ce kalmar dihi malil ibati, kamar ya miƙa hannunsa domin yana neman kyauta, a bashi kyauta ne. Amma lokacin da zaka zo duniya, ka zo baninka a dunkule ne. Wai alƙawarin nan tun kana alimul zarra zaka bauta ma Allah shi kaɗai, ka riƙo wannan alƙawarin. Amma kana nan kana nan sai ka fara buɗe hannunka, ka buɗe hannunka gaba ɗaya. Ko ka taɓa ganin akwai ga wanda ya je lahira hannunsa a dunkule? A yana gwada maka duniya na ba komai ba ne. Yanda aka kai ga wanda ya fi kowa kuɗi da wannan farin yadi ɗin, haka dai aka wanda ya fi kowa talauci da wannan farin yadi in musulmi ne. Babu wani bibiko, babu wani bibiko. To kar ka kuskura a ce wannan rayuwar duniya, ƙazantar duniyan nan ya shagaltar da kai ka gagara bauta mu Allah subhanahu wata'ala. Kai dai in dai a duniya ne to ka san duniya, amma a lahira kam ba abin da ka sani. Sannan sharrin lahira shine ka tsinci kanka ba dan aljanna ba. Wallahi babu sharri da walakanci da ya wuce ranar alkiyama ka kasance dan wuta. Sai hadisi na 25, wa an Shahr bin Hawshab qala, ce qultu li Ummi Salama, na faɗa ma Ummi Salma matan manzon Allah sai ya mici Allah tabbata a gare shi, na tambaye ta radiyallahu anha, Allah shi ƙara mata yadda, ya Ummul mu'minin, ya Ummul mu'minin, ya mahaifiyar mu'minai, ma kana akthar du'a'i rasulillahi sallam idza kana indaki? Wani addu'a ne manzon Allah yake yawan yi in yana gurinki, in yana ɗakin ki? Qalat, sai tace kana aktharu du'aihi, addu'an da manzon Allah yake yawan yi shine manzon Allah ce ya mukallibal qulub, ya mai juye zuciya. Waye mai juye zuciya? Allah. Sai ga mutumin banza Allah ya juye zuciyarsa ya dawo mutumin kirki. Ina ce da ƙarshen mutumin banza kenan ce ba musulmi ba ko? To amma sai ga Allah ya juye zuciyarsa ya fahimci musulunci ya musulunta. Ko kuma ka ga wani yana aikata abin da bai dace ba, sai ka ga ya musulunta, Allah ya juye zuciyarsa ya fahimci musulunci. Mu duba mu ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin su ba kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafiya yawan sun aikata abubuwan da bai dace ba, amma da Allah ya aiko manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya juya zuciyarsu suka fahimci musulunci. Ga Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, ya zo fa gidan Arqam bin Abil Arqam da takwabi, yana ma son ƙanwarsa ta musulunta, yana son ya ɗauko ta da ƙarfi. A lokacin bai musulunta ba. Ya ƙwanƙwasa ƙofa, wanda yake bakin ƙofa daga ciki sai ya leƙo ya ga Umar ne da takwabi a hannu, sai je faɗa wa manzon Allah. A lokacin babban manzon Allah ya musulunta, Hamza, shi ma jarumi ne. Sai ce bari ya je same shi, ya buɗe ƙofa, ce me ya kawo ka? Sai ce na samu labarin ƴar uwata Fatima ta musulunta, tana nan gida. Ce eh. Sai kama hanya ya shiga. Da ya shiga ya samu manzon Allah yana karantar da sahabbai Alkur'ani. A lokacin ba ya zo ba da niyyar musulunta ba, amma da Allah ya juyar da zuciyar sai ya ji kai, wannan magana ba maganar mutum ba ne, maganar Allah ne. Mu duba mu ga yadda Larabawa suke da hikiman waƙe da hikima na zambo da iya magana. Amma da ya je gidan Arqam bin Abil Arqam, kawai da ya ji manzon Allah yana karanta Alkur'ani, bai san lokacin da takwabin ya faɗi hannun shi ba. Allah ya juya zuciyarsa ya musulunta. Lokacin sallah ya yi da a kira sallah a ciki, sai ce me yasa ake kira sallah ciki? Aka ce ai saboda kaza da kaza. Ce a fito waje a je a kira. Mai kiran sallan yana tsaye a bakin ƙofa, sai na Umar gashi da takobi a kusa da shi. Mushrikan Quraysh sun ci sabon abu, suka leko suka ga sai na Umar tsaye da takobi, sai suka koma. Saboda me yasa? Jarumi ya musulunta. Manzo Allah ce Allah yana taimakon addininsa da wani. Allah subhanahu wataala taimaki addinin musulunci da sai na Umar a wannan lokacin. Me mahallin shahidin mu? Allah ya juya zuciyar sai na Umar ya musulunta. To manzon Allah yana roƙon Allah lokacin da yake ɗakin Ummu Salma, da aka tambaye ta addu'an da manzon Allah yake yawan yi, manzon Allah ya ce ya muqallibal qulub, ya mai juya zuciya, sabbir qalbi ala dinika, ka tabbatar da zuciya na kan addininka. In Allah ya karɓi wannan addu'an ka gama, sai ga kai lokacin sallah ba zai maka nauyi ba, zaka da ka je kai sallah, ga aikin alkhairi ba zai maka wahala ba. In kuma Allah bai taimake ka ba, sai ga aikin alkhairi na maka wahala. Wani da kan ya ɗauki Alkur'ani ya karanta minti 15 ko minti 30 ba zai iya yi ba, sai ya kai awa 3 yana chatting, ya shiga kaza, ya shiga kaza, ya shiga kaza. To Allah ne bai taimake shi ba, Allah ne bai tabbatar da zuciyarsa ba. Ashe wannan addu'a ya kamata in manzon Allah yana yi, to ashe kowane ɗaya daga cikin mu ya dace ya rinka yin wannan addu'a. Ya mukallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya mai juye zuciya, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Wannan hadisi rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito hadisin, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne mai kyau. A taƙaice dai hadisin ya kai matsayin ingantacce, kamar yadda babban malamin hadisi a shan Muhammad Nasiruddin Albani, Allah shi masa rahama, ya kawo hadisin a cikin Silsilatu Sahiha a lambar hadisi na 2652. Wannan hadisi ne ingantacce. Sai hadisi na 26, wanda shine hadisi na 1490, Wa an Abil Darda radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana min du'a'i Daud Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa amal alladhi yuballighuni hubbuka Allahumma ij'al hubbaka ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa min ma'il barid. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. An karɓo wannan hadisi daga gurin Abil Darda, Allah shi ƙara masa yadda. Ƙala ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah ya tabbata a gare shi ya ce, kana min du'a'i Dawud sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin addu'a Annabi Dawud tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allahumma inni as'aluka hubbaka, ya Allah ina roƙonka sonka, wa hubba man yuhibbuka, da son wanda yake sonka, wa amalin ladhi yuballighuni hubbuka, da son aikin da zai kai ni zuwa ga sonka. Allahumma ij'al hubbuka habbu ilayya min nafsi, ya Allah ka sanya son da nake maka yafi son da nake son kaina, wa ahli fiye da yadda nake son iyalaina, wa min ma'il baridi, fiye da yadda nake son ruwan sanyi a lokacin da nake jin kishin ruwa. Rawahu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, wa qala ya ce hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau, wanda babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da hadisin cewa wannan hadisi da'ifi ne, sai dai yana da shahid da mutaba'at. Sai hadisi na 27, wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala, an karɓo hadisi daga gurin Anas, Allah shi ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alizu bi ya zal jalali wal ikram, ku rinka yin addu'a da ya zal jalali wal ikram. A lokacin da kuka yi addu'a, to in da ku rufe addu'an ku rinka ce ya zal jalali wal ikram, ya buwayayye mai karamci, ina da buƙata kaza, ya Allah ka biya mu. Kamar yadda muka sani akwai ƙa'idodi na karɓan addu'a. Mun ce ƙa'idodi sama da 20, ƙa'idodi guda 26, kamar yadda Wahbul Qahtani ya kawo cikin littafinsa Addu'a min alkitabi was sunna. Na farko akwai an yabda adda'i bi tahmidillah, mai addu'a ya fara gode ma Allah, wasana'i alaihi, sannan ya yabi Allah, summa bis salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salati wa manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi, sannan wa yahtimma bi zalika, kuma in ya gama addu'ansa to ya rube da haka. Ina ba da mun sai sa malaman mu na zaure Allah ya saka musu da alkhairi. Daga duk lokacin da suka yi addu'a sai su rube da salati wa manzon Allah, sai su rube da subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin. Kaga an yabi Allah, an rube da salati wa manzon Allah, sai Allah ya karɓi addu'anka. Akwai ƙa'idodin addu'a guda 26. Wannan kaɗan ne daga cikin ƙa'idodin karɓan addu'a. Wani lokaci da mu kawo su gaba, tun da a baya mun bijiro da su a shekara 10 baya. Mun karanta wannan littafi addu'a min alkitabi wa suna daga farko har zuwa ƙarshe. Wayannan qualities na addu'a da ake so kai mai addu'a ka cika, ina ganin mun karanta su gaba ɗaya. Akwai an yakuna al-mat'amu, abincinka ya kasance da abin shanka da abin da zaka sa na halas, ya kasance halas ne. In kana so Allah karɓi addu'anka, to abin da zaka ci halas, abin da zaka sha halas, abin da zaka sanya halas. Wannan shi ma daga cikin me yanda ake karɓa addu'a. Sannan ka roki Allah da ismullahi al-azam, sunayen Allah mafi girma, wanda in ji manzo Allah ce idan an roki Allah, Allah yana amsawa. Wasu daga ciki shine ya hayyu ya qayyum. Manzo Allah ce yana daga hayyul sunayen Allah ma Mafi girma wanda ake roƙonsa ya amsa da su yana cikin surorin Alkur'ani guda uku. Akwai a cikin Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akwai a cikin Suratul Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Akwai a cikin Suratul Dawaratul Wujuhi lil hayyul qayyum. Ana san a lokacin da kai addu'a, to sai ka sirka zuciya da kace ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya rayayye mai tsayuwa da bukatun bayi, ina neman agajinka. Kaga ka yabi Allah. Allah subhanahu wata'ala yana son a yabe shi da wa'annan sunayen. Sai sa wani lokaci manzo Allah sai ya ce Allahumma inni as'aluka bi kulli nismin huwa laka sammaitahu bi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bi fi ilmil ghaibi indaka. Ya Allah, ina roƙonka da dukkan sunayen da naka ne, wanda ka saukar da shi a cikin littafinka, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, ko ka keɓanta da shi a cikin iliminka na gaibi. Sai manzo Allah ce bi rahmatika astagiz, ya Allah, ga jin kanka da tausayinka muke neman agajinka, ko nake neman agajinka. Wani lokaci manzo Allah ka ce Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai manzo Allah ya roki Allah. Haka idan ka cika wa'innan ƙa'idodi na addu'an, sai Allah ya karɓi addu'anka. Manzon Allah ya ce Allah yana jin kunyan bawansa in ya daga hannunsa har ya sauƙi Allah bai karɓi addu'an shi ba. Amma ɗayan cikin uku, in Allah ga dama ya biya maka a lokacin, in Allah ya ga dama wani mummunan abu zai same ka, sai Allah ya kawar maka da wannan mummunan abu. In Allah ya ga dama kuma sai ya bari sai ranar alkiyama Allah subhanahu wataala ce ka roƙe ni ranar kaza ga watan kaza, ga biyan bukatun ka, je ka aljanna. Me kai asara matsayin ka ne mai imani? Kar ka faɗi mummunan magana a lokacin da kake addu'a, ka ce na yi addu'a, na yi addu'a, na yi addu'a, har yanzu ka ɓata addu'anka. Allah yana jin ka. Allah kuma a matsayinka na mai imani ya karɓi addu'anka. Kuma kar ka kudirce cewa akwai wani mutumin da in yi addu'a a lokacin da addu'an Allah zai karɓa. Allah ba a tirsasa shi dole. Eh, Allah in ya ga dama ya karɓi addu'an a lokacin ya biya bukatan, in ya ga dama sai lokacin da Allah shi din ya ga dama. Ga manzon Allah ya roki Allah, Allah ya biya masa bukatan. Manzon Allah bai ga biyan bukatan ba sai na Bakar bai gani ba sai zamanin Sayyidina Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga dumbu a lokacin Gazatul Ahzab, rundunar kafirai da suka kewaye manzon Allah garin Madina, cewa manzon Allah tsaye mace Allah tabbata gare shi da su halaka manzon Allah kawai da sabai gaba ɗaya kowa ya huta. Ba san wallahu ya asmuka minan nasi ba. Sai manzon Allah ya tara sabon sai yana neman shawarin su. Sai Salman al-Farisi ya ce akwai hikiman da muke yi a jahiliya, cewa idan wasu al'umma suka fi wasu al'umma ƙarfi, to wanda aka fi su ƙarfi din suna yin ganuwa, sai su tona babban ramin da wa'innan ba za su iya tsallakowa ba, in sun tsallako kuma za su faɗa ci ba za su iya fita ba. Sai manzon Allah ya bi shawarin Salman al-Farisi. Sahabbai kowa aka yayyanka masa abin da zai tona. Sai wasu sahabbai sun tona da dubun, sai suka tono wani babban dutse. Suka yi suka yi fasa dutse a biya gagara, sai suka zo suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san manzon Allah a duniya bi kowa ƙarfi. Inda halittar Allah ne ba wanda ya kai manzon Allah ƙarfi, ba wanda ya kai manzon Allah ƙarfi. Akwai wani kafin ya musulunta, shi shahararre ne a Larabawa cewa ba taɓa kare shi ba, kuma ba wanda ma ya tunanin zai kare shi a kokowa. Ya ce ya Rasulallah, in ka kare ni a kokowa don musulunta. Manzo Allah ce bismillah. Manzo Allah ya kare shi. Ya ce ai bai shirya ba. Manzo Allah ce shirya. Ya shirya, manzo Allah ya kare shi. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shikenan da suka samu dutsen suka zo suka faɗa manzo Allah. Manzo Allah da ya ɗauki dumbunsa, manzo Allah da ya ambaci sunan Allah ya buga dutsen, sai dutsen ya kyasta wuta. Manzo Allah ya sake ɗaukan dumbunsa, manzo Allah ya buga, sai dutsen ya tarwatse.
Sai manzo Allah ya kabbara, sai sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ce Allah ya buɗe mun Farisa. Manzo Allah ya sake ɗagawa, ya sake bugawa, dutse ya kesta wuta. Manzo Allah ya sake ɗagawa, ya buga, sai dutse ya watse. Sai manzo Allah ya kabbara, sahabbai suka yi kabbara. Manzo Allah ya ce Allah ya bani Rum. Dukansu kuma a lokacin wani super power ne, babu wanda ya kai su ƙarfi, amma manzon Allah bai gani ba. Sai na Umar, sai na Abubakar bai gani ba, sai zamanin sai na Umar aka buɗe su gaba ɗaya. A ɗaya daga cikin garuruwan da aka buɗe din, an je an samu akwai wani gurin da annabi ne da ya mutu, da ya rasu suka ɗauke suka ajiye shi a wani ɗaki. Da suka ajiye shi a wani ɗakin, idan sun shiga wani damuwa haka ko ne baro, sai su ɗauko annabin sai su roƙi Allah, sai su je su mai da annabi shine Daniyala. Sai na Umar ya sa aka ɗauko annabin, da ya bari dare ya yi, sai aka je da rana sai aka tona kabari guda uku, da daddare sai aka sa shi annabi a ɗaya daga cikin shi wannan annabi din a ɗaya daga cikin wayannan kaburburan. Me mahallin shahidin mu? In kai addu'a kar ka ce akwai wani addu'an wani malami ko kamar yankan wuka. Eh, wai kawai kana yankawa shikenan an samu biyan buƙata. A'a, Allah ba a tirsasa shi dole. Ba malamin ba ne mai karɓan addu'an, Allah ne. Malamin zai addu'a, Allah karɓi addu'an, bukatan ba yanzu ba. Ga Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya biya masa buƙata, tsakanin addu'ansa da biyan buƙatar shekara 40. Daga kar wani ya yaudare ka cewa akwai wani wai addu'a kamar yankan wuka. A'a, a'a, Allah ba a tirsasa shi. Shi wanda ya addu'an ba Allah ba ne, wanda ake roƙonsa Allah ne, shi kuma Allah ba a tirsasa shi dole. Ya kamata mu fahimci wannan ko mu sanya wannan a cikin aƙidanmu. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito, wa rawahu An-Nasa'i. Sannan Imamu An-Nasa'i ya rawaito min riwayati Rabi'a bin Amir as-Sahabi. A cikin riwayar Rabi'a bin Amir, babban sahabi, qala Hakim, Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ce hadisun sahihun isnad, hadisin mai ingantaccen isnadi ne. A taƙaice dai hadisin hasan ne. Malam imamun ne ce alizu bi kasrin lam, da aka ce alizu bi kasrin lam wa tajdidin za, da yin shadda maza'un al-mu'jama mai ɗigo, ma'anarsa ilzamu hazi da'awat, ku lizimci wannan addu'a, wa aksiru minha, sannan ku yawaita cewa ya zal jalali wal ikram a lokacin da kuke addu'a. Na'am. Sai hadisi na 28, wanda shine hadisi na 1492. Wa ana Abi Umama radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi daga gurin Abu Umama al-Bakhili, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi du'ain kathirin, manzon Allah yayi addu'o'i, ya roki Allah da addu'o'i da yawa kala daban-daban, lam nabus min shay'an, wani ɓangare na addu'o'in ma ba mu iya haddace su ba. Kullu sai muka ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi, da'awatin bi du'ain kathirin, ya Rasulullah ka roki Allah da addu'o'i masu yawa, lan nabus min shay'an, ba mu samu daman haddace wasu daga ciki ba. Faqal sai ya ce ala adullukum ala ma yajma'u zalika kullu, shin baran gwada muku abin da zai hada duka wayancan addu'o'in ba? Daman manzon Allah, Allah ba jawami'il kalim, magana ɗaya manzon Allah zai sai ƙunshi abubuwa da yawa. Manzon Allah wani lokaci ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. A hadisi manzon Allah kan roki Allah ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Allah mahalicinmu ka ba mu a duniya mai kyau, wa fil akhirati hasanatan, a lahira ma ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar, ya Allah ka kare mu daga azabar. To me wannan addu'an bai kunsa ba? Ai ya ƙunshi komai ko? Ba sai ka ce Allah ba ni mota, Allah ba ni sabon gida, Allah ba ni kaza ba. Duk wani abu mai kyau idan ka kai to a zuciyanka ka roki Allah da shi, Allah zai biya maka.
Duk wani mai kuɗin da kake ga ya kai wani matsayi a kuɗi, an haife shi ba kuɗin. Wane ne ba shi? Allah. Sai sa manzo Allah ya ce inda na farkon ku, Allah kai a cikin hadisul qudsi ya ce inda na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku da su haɗa wani guri su roki Allah, Allah zai biya ma kowa buƙatansa. Na Allah bai ragu ba, sai kaman ka sa allura a cikin kamar tekun Lagos, ka ciro alluran, in alluran nan ya ragu, ya rage tekun Lagos ko Maliya, to na Allah ya ragu. Kaga ko ba zai kare ba kenan. Sai sa ba wani wanda zai baka yau ya baka gobe ka roƙe shi, in ma ka ki roƙonsa, in ji manzon Allah na fushi da kai sai Allah. Eh, in kana son ka jaraba dan adam, ka ga duk kuɗin shi, inda zai tambaye ka me kake buƙata, ka ce kaza ne, ya ce kullum ka zo, to akwai ran da idan ka zo dai ce kai kai ba za ka nema ba ne. Wani malami a Zari, wani babban malami, sai wani mai kuɗi sai ya ce mashi, malam da Allah duk abin da ake buƙata a gida, da Allah malam ka turo almajiri. Ce to ba kome, ni abu ɗaya nake so ka yi mun, kullum zan turo almajirin nan, kawai ka ɗibi ƙasa ka bashi. Ya ce ba kome malam. Kullum a tura almajiri a ɗibi ƙasa a bashi. Wata rana da ya zo ya sami mai kullum zai ce kai ka ɗiba da kanka. Ka ga me, ba wani wanda za ka roƙe shi bai gwada ƙotsawa ba, bai yi fushi da kai ba. In ma ba ka roƙonsa ya fushi da kai, wallahi sai Allah. Sai yasa duk wani wanda wai dai dogara da wani shine mai bashi, in bayi nan ya ce ya shiga uku, to tun bayi nan ɗin ma ya shiga uku. Eh, Allah ne kawai wanda rayayye yana tsayuwa da bukatun bayi, shine wanda a koya shi ka roƙe shi zai biya maka bukatanka. Eh, sai sa mai hankali mai wayo yakan dogara ne ga Allah ba da wani ba. Wa ala Allahi ne falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne mu'minai masu imani na ƙwarai suke dogara. Sai sa manzon Allah tsaminci Allah tabbata gare shi ya dora Abdullahi dan Abbas, kani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inda mutanen duniya za su haɗu don su amfana da kai da wani abu, ba su isa su amfana da kai da komai ba sai da abin da Allah ya kaddara maka. In Allah ya kaddara maka za ka sha ruwa gal lita miliyan 10, wallahi ko da mutanen duniya za su haɗu su hana ka lita ɗaya, wallahi sai ka sha. A da ka ga wani ba da zo neman aure ne ce in dai yana raye ba zai aure ba, sai Allah ya kashe shi a auren, ko ba shi kenan ba? Da ka ga wani ya ce in dai yana nan gurin to ba dai baka kwangilan kaza ba, sai Allah ya kawo shi a gurin a baka. Ko haka bai faruwa da yawa? Sai yasa matsayinka ne mai imani, wallahi dogara ga Allah wahalanka ya yanke. Amma idan baka dogara ga Allah ba, to baka san ranar fita cikin wahala ba. Allah shi kare mu. Sai manzo Allah tsaya mici Allah tabbata a gare shi ya ce ka ringa cewa Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin da annabinka ya roƙe ka. Wa a'udhu bika min sharri masta'aza minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina roƙonka tsare ni abin da bawanka annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka tsari. Wa antal musta'an, Allah kai ne mai taimako. Wa alaikal balag, Allah kai ne mai isarwa. Wala haula, bani da dabara, wala quwwa, bani da ƙarfi, illa billahi, sai ga Allah. Kaga ka yabi Allah, ka kambama Allah, ka girmama Allah, sai Allah ya biya maka bukatanka. Kaga wannan addu'an ya ƙunshi komai. Me manzon Allah bai roƙa ba? Ba ma manzon Allah ba maka ba, mu ma manzon Allah ya roƙa. Ko alayya akwai layyan da manzon Allah ya yi da raguna guda biyu, manzon Allah ya yanka ɗaya, manzon Allah ya sake yanka ɗan yema al'ummansa duk wanda ba su samu layya ba tun daga wannan ranar har ranar alkiyama.
To me manzo Allah bai ba? Sai Allah subhanahu wataala ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ko ba abin da manzo Allah bai roƙa mu wannan al'umman ba na alkhairi, ba abin da manzo Allah bai roƙa mu wannan al'umman na shari Allah ya tsare su, sai da manzo Allah ya roƙa. To wannan yana daga cikin me jawami'il kalim na manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau, hadisin ya kai matsayin sahihi, in ji babban malamin hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah shi masa rahama. Wanda Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi a cikin Sunan da Tirmidhi a lamban hadisi na 3521, hadisi ne ingantacce, duk da Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Sai hadisi na ƙarshe ko a cikin babin, hadisi na 29. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an qala kana min du'ai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika was salamata min kulli ithmin wal ganimati min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najati min an-nar. Rawahu al-Hakim Abu Abdullah wa qala hadithun sahihun ala shart al-Muslim. An karɓo wani hadisi daga gurin Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana daga cikin addu'an manzon Allah tsaya miki Allah tabbata a gare shi wanda yake yawan yi, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatika, ya Allah ina roƙonka tabbatattun rahamanka, wa azaimu magfiratika, da mafi girman gafaranka, wassalamata min kulli ithmin, sannan ya Allah ka kare, ya Allah ka kuɓutar da ni daga dukkan laifi, wal ganimati min kulli birrin, sannan ka bani ribauta in aikata duk aikin da kake so, wal fawza bil jannati, ya Allah ka bani rabo da aljanna, wan najata minan nar, sannan ka tsiratar da ni daga wuta. Imamul Hakim An-Naisaburi ya fitar da wannan hadisi, sunansa Abu Abdullah, baban Abdullah. Wa qala hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce ala sharɗi Muslim, akan kuma sharaɗin inganta hadisin Imamu Muslim. Duk da wannan hadisi ya ce ingantacce ne, amma hadisin, in ji babban malamin hadisi, ya ce hadisi ne mai rauni. A karajar wani Hakim, Imam Hakim ya fitar fil Mustadrak a mujalladi na farko a lamban hadisi na 706 ko a shafi na 706. Sannan a shan Muhammad Nasir ya kawo a cikin Silsilatul Hadisi Da'ifa a lamban hadisi na 1925. Ga mai neman ƙarin bayani game da raunin hadisin sai ya je duba Silsilatul Da'ifa na babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah shi masa rahama. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin falalan addu'a. Malam Salihu Al-Usaimin mai shehin hadisi ya ce hazil ahadis, wannan hadisai fi bayanin fadl du'a, na karantar da mu falalan addu'a. Ma kara Rasul sallam ya da'u biha, abin da manzon Allah yake addu'a, wai amuru biha, sannan ya umarni su. Fa mina hadisul Husayn, akwai hadis Imran bin Husayn cewa manzon Allah ya ce Allahumma alhamni rushdi wa izni min sharri nafsi, wa fi riwayatin wa qinni sharra nafsi, alhimni rushdi yani ij'alni muwafiqan ila rushd. Ya Allah ka sanya ni wanda ya dace da shiriya, wa rushdi dai, sannan shiriya shine kishiyan bata, wal gayyi huwa al ma'asi, bata kuma shine saban Allah, wa sharri wal fasad, sharri da barna. Wal insani idza wafaqa ila rushdi, inji Salihu Usaimin ya ce in mutum Allah ya dace da shi da shiriya, wa hadha huwa al-gatil mu'minina allazina qala Allahu anhum, shine kaiwa matuƙa ga mu'minantaka wanda Allah subhanahu wataala ya faɗi game da mu'mini, ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karra ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Wa hadha huwa rushd. Malam Salihu Usaimin ya ce wannan shine shiriya. Wa min zalika aidan, har yau akwai annan nabi sallam sa'alahu al-Abbas, babbansa Abbas, an shanye Allah bi, abin da zai roki Allah da shi. Fa qala, sai manzo Allah ce qul, kace Allahumma inni as'aluka al-abir, thumma ja'a ba'da ayyam Sannan ya zo bayan wasu kwanaki, fasa'alahu, sai tambaye shi, ai sa'al Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqal, sai manzo Allah ya ce masa: qul, kace, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah, wal afiyatu hiya as-salamatu min kulli shar. Malam Salihu Usaimin ya ce al-afiya ɗin nan shine kuɓuta daga dukkan shari. Wa iza wafaqa Allahu laha, in Allah ya ta kai game da haka, wa afaka min kulli sharrin, ya kare ka daga dukkan sharri, min sharril abdan wal qulub wal hawa, sharrin gangan jiki da sharrin zuciya da sharrin son rai, wa gairiha, da wasunsu, fa anta fi khair, ka tabbata, fa anta fil khair, kai kana cikin alkhairi. Wa min zalika aidan, har yau akwai annan nabi sallam kana yaksuru min du'aihi, yaksuru hadha du'a. Manzo Allah yana yi wace wannan addu'a: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Wa sabaqa lana, malam ya ce ya gabata mana, annahu kana yad'u bi du'ain akar, manzon Allah yana yin addu'a da wani addu'a na daban, cewa ya musarrifal qulub, wanda mun karanta a hadisan baya, sarrif qulubana ala da'atika, ya mai juya zuciya, ya mai canza zuciya, canza zuciyarmu zuwa ga maka biyayya. Mala ya ce idan mutum ya da tsakaninsu ya ce Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala da'atika, Allahumma ya musarrifal qulub sarrif qalbi ala da'atika, kana haza khairan. Malam Salu Sami ya ce wannan shine mafi alkhairi. Sannan akwai addu'an da manzon Allah ta mici Allah tabbata gare shi, duk da hadisi kamar da ne bayani a wannan riwaya hadisi ne mai rauni, amma yana da shahid, shine addu'an da manzo Allah ta mici Allah tabbata gare shi ya ce yana daga cikin addu'o'in da Annabi Dawud yake yi: Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa amalan alladhi yuqarribuni ila hubbika, hadha aidan min adiyatil muhimma. Malam Salisu Sami ya ce wa'annan addu'o'i ne masu muhimmanci. Idza ahabbaka Allah, in Allah ya soka, wa habta ma ahabbahu, sannan ka so wanda yake son Allah, kunta min awliyaihi, da ka zama daga cikin waliyai masoya Allah. Wa kazalika idza ahabbta al-amala allazi yuhibbu Allah, sannan in kana son aikin da Allah yake so azza wa jalla, wa hadha aidan min du'a'i allazi yanbaghi lil insani an yalzumuhu da'iman. Wani daga cikin addu'an da mutum musulmi dole zumce shi koyaushe. Fa inna hubballah azza wa jalla huwa al-gaya, son Allah shine kaiwa matuƙa, kama qala Allah ta'ala, an ji Salihu Usaimin ya ce kamar yadda Allah ya ce: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace in suna son Allah na gaskiya su bi manzon Allah, yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah zai gafarta muku zanubanku. Malam Salihu Usaimin ya ce wa min zalika aidan, sannan har yau akwai yadda manzon Allah ya ce: Allahumma inni as'aluka azimatan ala rushdi was salamati min al-ithm wal ganimati min kulli birri, wa as'aluka al-fawza bil jannati wan najati min an-nar, ila ghairi zalika min al-hadith alladhi zakaraha al-mu'allif, da wasu hadisan da mawallafin littafi ya ambata. Wa qad sabaqa lana annana qulna lakum aw taktubu. Mala ya ce bayani ya gabata ga wanda ba zai iya kiyaye su ba, to ya rubuta su a wani littafi domin ya ringa karanta su, domin kiyaye su a wannan lokaci din lalle zai zama masa mai wahala ga mutum. Yadda muke katun na ce da ka kiyaye su kowane sati da ka haddace su, ai zai zama akwai wahala ko? Kuma abin da ya bi dacewa kenan, a ce dai kowane sati da ka ɗauki hadisi ɗaya ka karanta ka haddace shi, a ce a kowane rana za ka karanta shi ka sa sau 100, ina ga a sati za ka haddace ai ko? Kamar yadda alarammomi a tsangaya suke yi, da ka ga bayan sallar isha zai karanta allansa sau 100. In aka yi tashe na dare ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5:30 zai karanta alkur'aninsa sau ɗari, zai karanta allansa sau 100, zai karanta allansa shafi ɗaya na alkur'ani kenan sau 100. Bayan sallar asubahi kuma kafin ƙarfe 9 zai karanta sau 100. Sannan ya ci abin da ya ci kuma na abinci, za a tafi kiskali karatun daji, shi ma dai je karanta sau 100. In ya dawo bayan sallar asar kafin magariba zai karanta sau 100, sai ranar Laraba ya yi rubutu. Ka san kuwa wannan haddadin ko zai yi ƙarfi. Sai sa in kana son ka zama mai ƙoƙari, to dole sai ka ba da iyakacin kulawanka wajen kiyaye abin da ya kamata ka kiyaye. Sai sa wani malami ya ce: bijiddin la bijaddin fa hal jaddin bila jiddin bil mujdi.
Fa kam abdin yaqumu maqama hurri wa hurri yaqumu maqama abdin. Da yawa da ka mutum ba kowa ba ne, amma idan ya ba da lokacin sa wajen ƙoƙari sai kaga ya zama wani abu. To amma da dama da kaga mutum zai kai awa 2 kullun yana chatting, maimakon in chatting din ya zama dole to ya bar awa 1 mana, awa 1 ya karanta wannan, ya ɗauki addu'a ɗaya ya karanta. Mun karanta addu'o'i kusan sama da addu'o'i 20. To yanzu za ka iya samun wani addu'a ɗaya ma ba zai iya ba, amma zai ce to yanzu a sujada in ban iya da larabci ba dan yi da Hausa, amma kuma ya ki bai koya. Ga addu'a mafi sauƙi ma, Allahumma inni as'aluka khairan ma alimtu minhu ma lam a'lam wa a'udhu bika min sharri ma alimtu minhu ma lam a'lam. Ai wannan mai sauƙi ne. A sati zaka iya wannan, a kullun zaka biya sau 100. Amma da ga mutum ya ce to ban iya da larabci ba, a to da Hausa yan yayi. To me yasa baka iya turanci ba kuma ka je makaranta kana turanci? Ashe koya kai, to larabcin shi ma ka koya da ka iya ai. Don haka mai iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye wa'annan addu'o'i domin suna da amfani sosai in gaske, musamman a rayuwar da yau muke ciki. A nan dan sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗayan mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya bai mana. Na'am, me kake cewa? Na'am, na'am. A'a, bai da wani adadi, yanda ya sawwaka. Wai yana tambaya ne in mutum da yi salati wa manzon Allah bayan ya yabi Allah a lokacin da yana son ya roki Allah, yanzu yana da wani adadi? Bai da wani adadi, abin da ya sawwaka maka. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Allahumma izzana bi izzati islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradna wa arada al-islam bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradna bi khairin fakir ya rabbal alamin. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين يا جبار يا قادر يا ذا الجلال والاكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله.